Su suke zubar da mutuncin wannan gidan. Amma abin haushi ko abin mamaki ko kuma abin da ba zai baka watakila haushi ba da takaici shine shi matsalar rashin sana'a kenan. Idan aka ce mutum ba shi da sana'a, abu ɗaya kawai ya saka a gaba, da ka ya goce to kuma an shiga musifa. Amma sauran da suka fito daga wannan gidan da yake suna da sana'a, suna da aikin yi, ko ɗuriyar su baka ji, sai shiga duniya sun tafiye su. To wannan shi kuma yana makale da to da ko da wannan sana'a kaɗai ka iya, gamna an je an same shi cewa wallahi babu sana'a, ba jari, ba gida, ana son kuma a tafi, to amma fa ga matsaloli. Wallahi za a zauna duk abin da ya kamata. In Kaduna ne za a sai ma gida, sai a sai maka, kuma ba mu da bakin ciki mu baka jari. Kuma za a iya cewa i kamfani a ce wasu kuma kwamishinoni ku riƙa dan bashi aikin yi, sai a gara, sai a tari gaba. Amma dai tsari na a ce mutum wai shi a tafau, kamar fa mutum ne ba, kamar kaga irin yaran nan masu yawo da dokin kara, mutum ya hau kan kara yana yawo, haka shi ya naɗa kansa sarkin, shi ya gayyato fadawan, ba kuma wanda ya da shi. To kaga babu abin da ya fi wannan. Duk mutanen garin sun gani sun san kawai shirme ne wannan. Saboda haka babu abin da ya kama da wannan irin wannan. In yau so dubu za a ce wani dalili ya sa an haɗa baki da wasu mahukunta ko kotu, an ce Malam Muhammadu Sanusi, an ce ba shi ne sarkin Kano ba, an cire. In za a yi wannan so dubu, mai girma gwamna zai mayar da shi so dubu. Shi kaɗai yake da dama ya naɗa sarki. Saboda haka duk wani bundun-bundun da za a yi, ɓata wa kai lokaci ake. Mutum yana ɓata lokacin kansa wanda ya ci a ce ya yi amfani da abu. Wala yawan lokutan ma ni in na ga wasu mutanen sai in ga su kamar ko ciwon kansa ce ta fara abin, saboda ga mutum wani yanayinsa ya canja, abin tausayi wanda da ya tausaya wa kansa, ya tausaya wa iyalansa da abokanan arziki da suke tare da shi, da tuni yana yin rayuwarsa wadda take salin alin ba tare da wani zulumi ba. A zo ka dinga yin rayuwa ta zulumi, ta tashin hankali, a zo wasu mutane suna tunzura ka, suna tafiya Abuja suna karɓo kuɗi da sunanka cewa ana ci da dawakanka, ana ci da 'yan sanda da suke ƙofar gidanka da aka ajiye su ma aka cutar da su, aka wulaƙanta su, aka ajiye su kawai suke zaune ba dare ba rana ba wani abu. Aka zo aka tara motoci wanda suke na wurare tashoshi na 'yan sanda, aka ajiye su don zalunci, aka ajiye su kawai don su baka tsaro na ƙarya. An ɗebe wannan motocin daga wajen wasu ƙananan hukumomin, zalunci kan zalunci kan zalunci. Kai ka san motocin nan na wasu wurare ne. Akwai ƙananan hukumomin da ba ko mota ɗaya a tashoshin 'yan sanda ba su da ita, amma zo an janye an ajiye su waje ɗaya wata da watanni saboda kawai wani irin shakiyanci. Saboda haka fatan mu shine ko dai mutum ya gane dan Allah ko kuma shaiɗan ya ganar da shi nan gaba. Kuma amma mu ba za a yi rigima da mu ba, saboda mun yarda Kano gari ne mai daraja, mai albarka, kuma gwamnan mu yana da tarihi. Ba in aka tashi haɗa labarin tarihinsa tun daga kansa har kakanni ba zai wahala ba, nan da nan za ka haɗu. To wannan shi yasa ake taka tsantsan wajen kaucewa duk abin da zai iya zama rigima a jihar Kano, saboda akwai waɗanda suke da mugayen manufofi a zuciyarsu, so suke ai tashin hankali, ai musifa, ai bala'i, suna da gurin da za su gudu. To shi yasa mu mutanen jihar Kano muke haƙuri da shugabanci na jihar Kano yake haƙuri, yake kauci, amma fa ba don tsoro ba. Domin inda a ce yau goron gayyata za a bayas cewa a fita dajin gabas, wanda ya kai da rai ya dawo, shikenan sai a yi wannan, ba taɓa al'ummar Kano ba. To da a ranar ne za a san tsimi akwai tsimi, kuma a ranar ne za a san akwai matsala. Amma yanzu a cikin gari ba za mu yarda a yi wata fitina ko hayaniya da za a cutar da hankalin kakanninmu da iyayenmu ba. Ba za mu yarda da wannan ba. Yauwa, so muke Kano ta zauna lafiya, saboda wanda duk yake cikin glass, gidan glass baya son a yi wasan jifa. Mu a gidan glass muke, ba za mu yarda a yi wasan jifa ba, bare wani ya fasa mana glass. Glass din shine Ayyuka da ake wa al'ummar jihar Kano shi ake so a dakatar, shi ake wa bakin ciki, shine ba a so. Amma ko ana so ko ba a so, Abba Kabiru Yusuf ya riga ya kafa tarihi, ya gaba tarihi. Tarihin Kano ba zai cika ba sai an sa Abba Kabiru Yusuf. Ana so ba a so, shine gwamna, shi Allah ya zaba. Kuma shekara ta 2027 ai ta Allah ce. Kuma dumbul dumbun da takamar wanda ake takama din da shi a Abuja da wanda ake takama da su a Abuja, an manta cewa Allah ne yake riƙe da ransu. Ba a san su ma shekara ta 2027 din za su kai ko ba su kai ba, kuma in sun kai a wane yanayi. Sannan kuma juyin juya hali ne shekara ta 2027. In Allah ya yarda, shekara ce da talakawa za su karɓi kuɗin barayi da suka sata, kuma ba za su zaɓe su ba. Wannan shine abin da muke sa rabi. Kansiloli, kuɗana tarko, akwai wasu kuɗin na gratuity da za su ƙara zuwa. Akwai barayi da yawa suna tara kuɗi, za su zo su kamo ku kata in an zo a yi ciniki a karɓa, amma mun san me ya kamata ne yau.
Sun rarako mai makabarta. Shari'a ta uku, Allah ya taimake mu cikin ƙudurarsa, cikin ikonsa, cikin isarsa, an rarako Ganduje. To ga wani abu da zai faru. Daman bakin cikin da suke shi sa har aka zargi wasu yaran su sun je sun kai hare-hare gidan mai martaba Malam Muhammadu Sanusi. Idan wannan zargin ya tabbata, to daman abin da suke gudu ne ya faru. Mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ya gana da Malam Muhammadu Sanusi, an tattauna, an yi maganganu na alheri inda za a ci da ƙasa gaba, a ci da jihar Kano gaba. Shine abin da ba sa so, kuma sai ya faru da ikon Allah da yadda Allah. Kuma sun ji ana zargin Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, Tinubu ya dage ya jajirce sai ya dawo da Kwankwaso APC, ya hargitso Ganduje ya koro shi. To wannan tashin hankali na biyu kenan. Sai kuma abu na uku, rarako mai makabarta da aka gan shi a Saudiya, garin manzan Allah, wai ya je ana yin layi na cin wake da shinkafa, wai mutumin nan wai har yake cewa a ƙara masa da ganda. Wannan abin takaici ne, abin bakin ciki.
Yanzu mai girma wannan ba Ba yana ɗauku ba ne na 'yan siyasa.
Wannan ka zuba mana da darajar mu. Ka taba ganin sarki yana bin layin shinkafa? Ko ka taba ganin sarki yana cewa a ƙara masa nama? Tun da kake ka taba gani? Allah ya ji kan manya-manyan muhimman sarakunan mu da suka gabata zuwa alkiyama, wannan kwaɗayin yana damun su. Amma ka ga mutum yana zuwa yana bin layi ya karɓi wake da shinkafa da dubulan da dambun nama, wai ruwa ma ana wai a ƙaro min wannan ruwa. Wani irin ciki ne da kai?